Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar TikTok da al'ummar duniya gabaki ɗaya. Da farko dai ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Mai magana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, shugabar mata jarumai ta Association of Kannywood Female Artists a kafa, sannan kuma mataimakiyar shugaban ƙasar 'yan fim ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria, wato Vice President, Arewa Filmmakers Association of Nigeria, sannan kuma trustee ta Arewa Filmmakers of Nigeria. So gaskiya ban fiya fitowa ne magana irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba a matsayina na shugaba, amma alal hakika akan magana Adam A Zango ɗin nan, duk wani group da nake ciki na Kannywood, duk abubuwan da suke tafiya ina gani, amma ban yi magana ba. So amma ina son na yi magana ne a buɗe kamar yadda ake yin maganar a rurrufe an ki a buɗe ta. Magana domin Allah, duk maganganun da Adamu ya faɗa, wallahi wallahi ba wata magana da take ta ƙarya a cikin magana da Adam A Zango ya yi. Duk mu faɗa wa kanmu gaskiya, kowa industry, kowa a masana'antar nan ya san ni idan har na fito na faɗa magana, to fa ni fa ko akan gaskiya ko kashe ni idan za a yi, wallahi sai na faɗe ta. Shi yasa wani lokacin ban fiye son yi magana ba. Maganar Allah, yau a ce idan ma wani abu ne yake damun Adamu Zango, akwai ciwo ka zo ka gina mutane kuma su zo su daina ganin mutuncinka. Abin da ya kamata duka mu ba mu faɗa wa kanmu gaskiya. Yau idan Adamu ya fito ya faɗi wata magana, ya ce ai wani kaza, wani kaza, ko kuma a masana'antar fim ba a kyauta mishi ba, kamata yi shugabanci ya kirawo Adamu, a zo a zauna da Adamu a ji meye matsalarsa. To me amfanin shugabancin da aka yi? An yi shugabanci ne domin ɗaya, idan yana cikin wata damuwa a kirawo shi, ko kuma in yi ba daidai ba a kirawo shi a ladabtar da shi, ko kuma in yayi abin da bai dace ba a kirawo shi a yi mai magana. Dole dai na riga na san magana ta wata ba za ta yi wasu daɗi ba. Ko akan maganar zancen aure da Adamu yake, akwai mutumin da yake iya hammala bakin ciki a ransa, akwai kuma mutumin da wallahi baya iya hammala bakin ciki a ransa, dole sai ya fito ya faɗa wani ya ji sannan hankalinsa zai kwanta. Akwai mutumin da yake wannan haka Allah ya mishi baiwarsa, ba wai yana yi ko dan tozarci ba. Ba mutumin da zai so ya tozarta kanshi, ba mutumin da zai so ya ɗauko issue ɗin family ɗinsa ya ce zai kawo shi social media ya faɗa, babu, sai wanda bai san me yake yi ba. To amma akwai wani abu da idan ya ci ka, ya ƙure ka, ya kai ka bango, sanda ma zaka zo kai magana baka sani ba. Akwai kaddara ta rayuwa da Allah yake jarabar bawansa da aure da haihuwa, da ba kaddarar da Allah baya jaraban bawansa. Kuma Allah da kuke gani baya yin ba daidai ba, duk abin da Allah ya daidai ne. Allah kuma baya sabon aiki. Tun lokacin da aka halicce ka, tun lokacin da aka rubuta maka kaddararka. An yi magana akan matan Adamu, da Adamu yayi aure ya rabu da matansa. Wallahi wallahi, to me, in dai ni ce producer ko na isa, wallahi ba zan ɗauko mata Adamu wacce bata taɓa yin fim ba na ɗora mata kyamara, wallahi ba zan yi ba. Saboda mutuncin ɗan uwanmu na masana'antar mu da muke tare da shi, dole mu kalli wannan abun fa, dole sai mu ne wa junan mu uzuri. Amma ka zo mata Adamu ta zo har
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Duk wanda yake so ya taɓa mutunci ko muhibba ta Adam A Zango, na rantse da hurmatin dini wal Qur'an, ba za mu ƙyale ba, za mu lamunta ba. Yau duk cikin masana'antar Kannywood, idan ka ce the king of the Kannywood, ka ce Ali Nuhu, za ka juya ka ce Adam A Zango. Abinda muke faɗa, mu ba mu ce lallai ta sa hotonsa ba, ra'ayinta. To dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. A wannan lokaci ba a wannan gaban nake ba, ka kalle ni a matsayin ɗan Kannywood kuma jarumi mai lasisi da tikiti a cikin masana'antar Kannywood. Abin da ya kani, na zo in yi raddi ko in mai da martani ga ɗaya daga cikin mata jarumai na masana'antar Kannywood, wanda ta aikata abu na rashin daidai, ta aikata abu na alwadarai, abin da mu ji daɗi ba, ba mu yi alfahari da shi ba. Kuma duk ɗan masana'antar mu ta Kannywood ya yi alwadarai da wannan abin da ita wannan Hadiza Gabon ta aikatawa yayan mu, ɗan uwan mu Adam A Zango.
Wai ɗan tumurmur, wannan fa duka cece kuce ake yi, babu wanda ya ce muku tabbaci duk abin da za a yi sai an sa wani a ciki. Ba kwa ganin wannan ra'ayi ne na ƙashin kanta?
Ra'ayinta ne, amma nan Najeriya ce. Kuma I am son, I am land to the God, I am son to the land. Ƙasa ta Allah ce, kuma ni ɗan ƙasa ne, ina da ‘yancin in fito in faɗa. Idan ka je ƙasa irin su Gabon, idan ka je ƙasa irin su Gabon ko Burkina Faso ko Cote d'Ivoire, baka isa ka je kai ba ɗan ƙasa bane ba kai musu irin wannan. To ba a yi mana haka. Muna da tsari irin namu na Najeriya, muna da tsari irin namu na ƙasanmu, ba wai gorin ƙasa nake ba.
Amma muna da tsari ƙasan wannan, idan an shigo ƙasan mu dole sai an zo an yi biyayya da abin da muke so a cikin ƙasan mu.
Wai shikenan ya zama laifi ita ba za ta yi abin da take so ba, ko da ita ba 'yar ƙasa ba ce, ba ta da 'yanci?
Na ce maka I am land to the God, I am son to the land. Ɗan ƙasa iya da yanci abin da ya ga dama. Kuma ina kira daga duk wani darakta na Kannywood ko wani producer a Kannywood, in dai mutum ba ɗan Najeriya bane ba, daga wannan rana a sa masa lasisi da haraji abin da zai biya idan zai harkar Kano a Najeriya ko zarka a cikin wannan masana'antar. Yau a zuwa na yadda, amma in ta yi ra'ayinta ne, ta buɗe ofis, ta sa hoton mutane daban-daban. Kai, a masana'antar Kannywood babu wani mutum wanda Adam A Zango wanda bai rana ba, ba wani mutum wanda bai taimaka ba. To mu ba za mu gaya maka, ba za mu lamunta ba, ba za mu ƙyale ba. Duk wanda yake so ya taɓa mutunci ko muhibba ta Adam A Zango, na rantse da hurmar dini wal Qur'an, ba za mu ƙyale ba, za mu lamunta ba. Yau duk cikin masana'antar Kannywood, idan ka ce the king of the Kannywood, ka ce Ali Nuhu, za ka juya ka ce Adam A Zango. Abinda muke faɗa, mu ba mu ce lallai ta sa hotonsa ba, ra'ayinta ne. Amma wannan abu da ta yi, mu masoyansa ne, kuma soyayya ba ƙarya bace ba. Muna san abun mu, muna alfahari da abun mu. Domin a wayewar gari yau, bana ƙasar, jiya na dawo ƙasar, na je Burkina Faso. Ina dawowa na je kasuwar Sabon Gari, na sa aka min katon billboard na Adam A Zango, zan sa a falon gidana. Amma wannan tsarin da ta kawo, ba za mu lamunta ba, ba za mu yadda ba, ba za mu ɗauki irin wannan nonsense ɗin ba.
Wai ɗan Dumurmur, me yasa ba za ku yi mata uzuri ba, musamman na ganin ita ma tana da ra'ayi, kuma wannan ba a ci wani abu ne da ya kamata har ku fito ku yi magana a kai ba?
Mu muna zuwa ƙasashe daban-daban. Idan ka je wata ƙasar ma, kai ka isa ka je wata ƙasar kai haka? Bisa zargi da nake zargi nake yi, ban tabbatar ba. Yara suna kiyana a waya suna ban labari, zargi nake, amma an ce wai so take ya aure ta, bai aure ta ba, ya auri Maimuna tun a wancan lokacin. Wannan shine laifinsa da ita, bisa zargi da nake yi, amma ban da hujja.
Amma to idan haka ne, me laifinta?
To sai me? Wai sai me in ba ta sa hotonta ba? Kana fusata ni fa, dan jarida ne, kana fusata ni. Mu Adam A Zango namu ne, muna kishin abunmu, kuma kullun addu'a muke masa. Mu mahaifi Adam A Zango tana yi masa addu'a, mu muna yi masa addu'a. Hadiza Gabon, da ki sa hoton Adam A Zango da kan ki sa hoton Adam A Zango duk ɗaya. Allah yana son Adamu, muna son Adamu, hago muna alfahari da abunmu.
Amma ai gashi kun fito kuna nanata maganar, kenan ta muku zafi.
A da ban so ma in yi magana ba, daga baya na ce ba zan iya ɗauko wannan nutsin matsina a mayis. Wannan mutumin ba wanda bai wa riga ba, ba wanda bai wando ba a cikin Kannywood. Ni kaina ya murana, wallahi ya taɓa taimaka mu, amma saboda shi mai haƙuri ne, baya soki burutsu, baya magana, da an ɗebo laifi a masana'antar Kannywood sai a yafa masa. To ba wanda ya raina mana hankali. Muna alfahari da Najeriya. I am son to the land, ɗan ƙasa ne ni.
Wai ɗan Dumurmur, da haka ku bari shi Adamu ya fito ya magana da kanshi mana.
Kai baka san prince ba? Princess ba ake ce maka. Ka taɓa sarki iya magana? Ai irina iya da irin ya sun fi mutum 100,000 masu alfahari da shi, masu kare muhibbarsa da martabarsa. Wallahi al'azimu, duk mutumin da ya nemi keta martaba da mutuncin Adam A Zango, ba za mu ƙyale ba. Kuma da karana mai kamar yau, kaga ƴata mace da Allah ya bani, su mahaifiyar gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf Sako. To duk randa na samu ɗa namiji na haife shi, Adam A Zango, ka ji wannan a kunnenka, sunan ɗana Adam A Zango.
Ahalil Kitabi, Ga Duhu Ga Haske, Hubbi, Babban Yaro, Babban Yarinya. Ina tunani Babban Yarinya ke aka sa cikin Hadiza Gabon. Wannan fina-finan na Adam A Zango da na lissafa, Ga Duhu Ga Haske, Babban Yaro, Babban Yarinya, Ahalil Kitabi da Babban Zaure, wannan fina-finan na Adam A Zango, tun da aka kafa Kannywood, tun da aka sama da shekara 30 da wani abu ko 40, ba a taɓa fim kai tun ana haska a gidan talabijin, ba a taɓa wasu fina-finai masu zafi guda biyar kamar irin wannan wanda Sarki Adam A Zango ya Baban Haidar ba. In kuma akwai suka kawo mun. Tun lokacin su Boloko, su Hankaka, su Shehu Hassan Kano ake Kannywood, tun kan ma a san su wane da wane za su shigo Kannywood. Sarki ya zo yanzu ya fina-finan da suka kera kowanne. Ina da dalili. A fim ɗin Ahalil Kitabu da Adam A Zango ya Riga Duhu Ga Haske, sai da addinin Musulunci ya ci riba, aka samu wasu suka karɓi kalmar shahada. A gaya mun fim ɗin da aka a Hausa fim wanda aka musulunta ta sanadiyar shi banda fim ɗin Sarki Adam A Zango. Saboda haka maganar wani wai wata ƴar ƙasar su Ebomen ɗin, 'Yar Gabon ta ƙi ta wai kafe hoton sarki a fada ta. To amma mun san waye Adam A Zango. Wallahi tallahi ni fim ma in dai ba Adam A Zango, in dai Hausa ne, ba na ma kalla. Ko yanzu da aka dawo wannan ture-turen gurin masu kwamfuta, daga na je ka tura min fim in dai ba sarki Adam A Zango, to kan tsallaka kwata gurin kwalbatin gurin na goge fim ɗin. Saboda haka magana ko ake ta sarki, sai ka huta baban Haidar, sai ka sa sosai Adam A Zango. Wallahi ina yin ka sarki mai babban yaro, mai babban yarinya, mai babban zaure, mai ahalul kitabi, mai gadu ga haske. Wallahi ina yin ka Prince Zango, sai ka huta sarki Prince, ka huta baban Haidar.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.